أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau bayani zan yi akan magani ɓangaren infection, sanyin mara, wanda yake kawo wa namiji ɗaukewar sha'awa ko ƙanƙancewar gaba ko saurin kawowa ko fitar ƙuraje, ko wanda yake kawo wa mace fitar ƙuraje a gaba ko ƙaiƙayi ko fitar farin ruwa mai wari ko matsaloli na rikicin al'ada, ko wanda yake kawo wa mace jin zafi lokacin saduwa, ko wacce yake kawo wa mace yawan zubar ciki, ciki idan ya shiga sai ya riƙa zubewa sanadiyar infection da take da shi mai tsanani, ko wanda ya ɗauke wa mace sha'awa. Insha Allahu ga hanyoyi da za a bi domin magance wannan kalar infection cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Da farko, ɓangaren namiji ko mace wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabta da matsala ta sanyi duk tsananinsa, kamar yadda na faɗa, ko ya jawo ƙanƙancewar gaba ko saurin kawowa ko rashin sha'awa, ɓangaren mace ko ɓangaren namiji, abin da za a yi cikin sauƙi, za a samo kanumfari, sannan za a samo garin tafarnuwa. Yanda za a haɗa su, da farko za a samo kanumfari, sai a daka shi, a tabbatar ya daku sosai, ya yi laushi, sai a ɗebi cikin babban cokali guda uku, sannan a kawo garin tafarnuwa ko kuma a samo busasshiyar tafarnuwa a daka ta, sai a ɗebi cikin babban cokali guda huɗu a haɗa da wannan kanumfari, a gauraya su waje ɗaya. Yanda ake amfani da shi, ana ɗiban cikin ƙaramin cokali, teaspoon, ɗan ƙaramin cokali na shayi cikinsa, ko kuma cokalin roba na take away rabinsa. Za a kawo nono ƙaramin kofi, ko a kawo madara ta ruwa rabin gwangwani, ko madarar shanu, a zuba wannan a ciki a kaɗa sosai, sannan a sha da safe bayan an ci abinci, sannan a sha da yamma, ko kuma yanzu lokacin azumi a sha lokacin sahur da bayan an sha ruwa, amma sai an ci abinci ake sha. Kuma za a yi wannan na tsawon sati 2. Insha Allah duk tsananin sanyin mara wanda ya jawo maka ƙanƙancewar gaba, fitar farin ruwa, ƙuraje a gaba, rashin sha'awa, ko ya jawo miki ɗaukewar sha'awa ko rashin ni'ima ko jin zafi lokacin saduwa, a yi amfani da wannan. Sannan idan akwai ƙuraje a gefen maran mace ko kuma a cikin gabanta, za a samo man kwakwa, sannan za a samo man tafarnuwa, sai a haɗa su guri guda, sai ta riƙa dangwala kaɗan da auduga in za ta kwanta, sai ta riƙa matsi da shi zuwa safiya ta cire wannan, ta yi sati ɗaya. Duk lokacin da ta yi matsi da shi da dare zuwa safiya, in ta cire ta sa ruwan ɗumi ta wanke gabanta. Biznillahi ta'ala kina yi, ƙurajen koda irin ɓula-ɓulan ne waɗanda idan aka matsa za a ga farin abu yana fita a cikinsu, irin ƙurajen nan masu ƙarfi, aka yi amfani da wannan za a samu biyan buƙata. Sannan ɓangaren namiji da ƙuraje suka fito masa ko ƙaiƙayi ko ɗaɗewar matse-matse, zai samo man darbejiya. Bayan ya yi wanka sai ya dangwala kaɗan ko da hannu ko da auduga, sai ya shafe matse matsin da shi, amma a tabbatar wajen ya bushe sosai, sannan a riƙa shafawa. Sannan underwear in kana sa ka daina sa matsatsiya. In kana fama da matsalar ɗaɗewar matse matse, in ka sa yau ka cire, gobe ka sa wata, ko ka wanke ta sannan ka sake maimaita ta. Sannan idan ƙurajen a kewayen gabanka suka fito, shi ma ka dangwali wannan man darbejiya ka riƙa shafawa a kai, kamar da safe in kai wanka da kuma dare idan zaka kwanta. Insha Allah a hankali kana yin wannan zaka ga gurin da ya ɗaɗe yana warkewa, wannan ƙurajen za ga suna mutuwa a hankali. Wannan su ne hanyoyin da za a bi domin magance ɓangaren matsalar sanyi mai ƙaiƙayi ko kuma ƙuraje. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan akwai wata fa'ida ko wani magani da kuke so mu kawo muku, za ku iya yi mana bayani a akwatin aje saƙonni. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara, shi ma zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan za ku iya samun shirye-shiryenmu waɗanda muka rubuta a website namu na mai suna www.maijalalainitv.com. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.